أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda kuka sani, waɗanda suke biye da mu cikin wannan feji na Alkanawi mai albarka, ɓarawon mu dai ya zo hannu, kuma har yanzu yana hannu, kuma har yanzu jami'an tsaro suna aikin su yadda ya kamata ta hanyar bincike. Allah ya saka musu da alkhairi. Na sha kiraye-kiraye tun daga 'yan uwan wannan bawan Allah ɗin da abin da ke kama da haka. Gaskiya iyaka cutarwa, wannan bawan Allah ya zalunce ni, wallahi ya cutar da ni, wallahi ya cutar da ni, wallahi ya cutar da ni, ya zalunce ni, ya cutar da ni, ya shiga haƙƙina wallahi. Musamman abin da ya min ciwo shine abin da baka san shi ba, baka saba da shi ba cikin rayuwarka, wani ya shigo ma da shi, akwai takaici. Amma akwai Allah, akwai Allah. Kuma yanda nake gode wa Allah cikin lamarina, wato akwai kulawa Allah tattare da ni, kuma ba alfahari nake ba, ina gode wa Allah bisa haka. Wallahi ba iyawa na ba ne, ba yin kaina ba ne. Inda Allah zai banni da kaina, da tuni mutunci na ya zuba a idon duniya, inda da kaina nake kare kaina. Wallahi da tuni mutunci na ya gama zuba. Saboda akwai abubuwan da ƙila labari nake ji, labari nake ji, wani kuma na gani da idona. Amma dai har yanzu gashi cikin ikon Allah haka ake tafiyar. To fatan mu Allah ya karɓa mana, Allah ya azurta mu da ikhlasi, duk abin da za mu yi Allah ya sa mu dan shi. Amma wannan bawan Allah ya cutar da ni. Tsaya ku ji salon da yake bi, zan sa muku ku ji. Allah ya kyauta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mai tunatar da 'yan uwa dan saboda taimakon masallacin da ake yi, alhamdulillah 'yan uwa gaskiya suna taimakawa, kuma taimakon da 'yan uwa suke yi da shi ne ana ci gaba da aikin wannan markazin tauhid. Saboda haka wanda yake da hali yake da dama ya taimaka don saboda a ci gaba da wannan aiki, kuma gaba gidan mu shiga cikin wannan sadakatul jariya. To Allah ya taimake mu, kuma Allah ya ba da ikon taimakawa. Kuma duk wanda ya saurari wannan kuma ya kalla wannan bidiyo, shi ma da Allah ya doka ya tuttura zuwa group kan da yake da daman turawa. Kuma mutum ko a ina yake, ko a ina yake, shi Allah subhanahu wataala ɗaya ne. Idan mutum ya yi kyakkyawan niyya, ya sa ikhlasi a zuciyar shi, ya taimaka a wannan markazin tauhid, wallahi wallahi bare da na sani ba. Baya ya tafi lahira, da a ce ya sani, da a ce ya sani, gwanda abin da ya tara ma gaba ki ya taimaka wannan masallaci a ci gaba da aiki, wallahi zai gummace haka. Dan saboda haka ƴan uwa a taimaka, wanda yake da hali sai ya samu ya taimaka dan saboda ya samu ya shiga cikin wannan sadakatul jariya.
To wannan shine bayanin da yake zaka ji har da akwai 'yan ta'aliki. Kamata yayi wannan mai ta'alikin a takura yaron nan sai ya nemo shi. Tsaya ku ji mai sharhi mai ta'aliki shi ma. Wannan shine ɓarawan, shi ke sa account ɗinsa, shi ke da wa'yansu group group ɗin da ya buɗe, ya fake da tura karatuttuka, daga nan kuma sai yake tura account number yake damfara al'umma. To amma akwai wani mai ta'aliki wanda ya kamata a tuhumce shi, wannan mai ta'alikin, saboda yanayin ta'alikinsu kamar tare suke, gwara ɗaya wanda zan danna.
Shi yana nuna kamar ba tare suke ba, amma mai wannan ta'alikin tsaya ku ji shi.
To masha Allah, haka ne dan uwa, kamar yadda ka faɗa mun ji tambihi sosai, Allah ya ba mu ikon taimakawa. So yan uwa, kamar yadda ya faɗa, a taimaka.
Ku ɗan yi haƙuri, wa'insu suna kira na, tsaya na kulla layi na. Don in ba haka ba ba za a banni na yi wannan shirin ba. Akwai wa'insu suna kira na, ku bari dan Allah. Eh, akwai wa'insu suna kira na direct. Eh, in ban wannan ba. Kai, Allah ya kyauta, Allah ya samu dace. Tsaya ku ji ta'alikin shi wannan.
To masha Allah, haka ne dan uwa, kamar yadda ka faɗa mun ji tambihi sosai, Allah ya ba mu ikon taimakawa. So yan uwa, kamar yadda ya faɗa, a taimaka fi sabilillah. Duk wanda ya taimaka to fa ya taimaka ma kansa. Na fatan mun fahimta, domin sadaka tijjariya ne. Dukkan mu mun san cewa za mu mutu, so ko da bayan ranmu, ko da bulo ɗaya wato ainihin muka sa a cikin wannan masallacin, insha Allah muka yi da ikhlasi muna da wato ainihin lada. Yana daga cikin abin da ko da bayan mutuwanka lada zai dinga kai maka. So mu yi ƙoƙari duk abin da Allah ya hore muna mu yi ƙoƙari mu taimaka, kada mu bari a bar mu baya. Domin ko mun taimaka ko ba mu taimaka ba, Allah zai turo waɗanda za su taimaka. Ina fatan mun fahimta. So Allah ya ba mu ikon taimakawa. Sannan kamar yadda malam ya faɗa shi ma yake cewa ko da baka da abin da halin abin da zaka bayar, so kana iya tuttura shi a wani waje, za in aka samu mai taimakawa ka samu lada. Man dalla alal khair falahu ajru ka fa'ili. Sannan kuma da taimakawa akan addu'o'i. Addu'o'in suna da matuƙar muhimmanci, so amma Allah shi ya baka dukiya kuma ya san kana da ko baka da. So idan kai rowa, wa man yabkhal fa inna ma yabkhal an nafsi. Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhal an nafsi wallahu al-ghani wa antum al-fuqara.
Allah sarki.
Allah Ubangiji ya ba mu ikon taimakawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko. Shukran, mun gode sosai da tambihi. Jazakallahu khairan wa zadakallahu ilman wa shukran. Assalamu.
To kaga irin wa'annan masu sharhin, wallahi kamata duk a nemo su. Eh, masu sharhin nan a takura yayi bayani, kila suna da alaka da shi. Kila bincike ne zai tabbatar da haka. Akwai labarin yan uwa da ake bani wanda da Allah zan danna dukkanin wanda ya san shi ne aka yi wannan ha'incin, dan Allah ya tuntuɓe ni ta wannan number, zan faɗi ta 070 68 68 98 88. Number ta dai 070 68 68 98 88. Dan Allah. Dukkanin wanda aka yi wa wannan zaluncin wanda zan danna yanzu, dan Allah ya tuntuɓe ni. Kuma ko da ba a karɓi kuɗin a wajen yaron ba, ni zan biya shi kuɗinsa. Akwai wanda by mistake ya so ya tura 10,000 sai ya tura 100,000. Wannan yaron ya riƙe masa canjin. Tsaya dai ku ji daga bakin su wayannan bayan Allah ɗin.
Ya ce a bashi hidime, ga an bashi hidime kuma sai rena ma mutane. Ni wallahi mun ga mutumin kowane lokaci ina ganin shi yana turo bidiyon akan taimakon masallaci kowane lokaci. Wallahi sai an ga abun nashi haka yake. Ana ba shi kuɗi yana amfani da su, wannan shine sana'ar tashi. To shi ya ci kaɗan saboda da abin da ya ci bai ishe shi ba. Ne hankali wallahi.
Ku ɗan yi haƙuri daga nan ne.
To guda ɗaya to zai tura neman taimako. Abin da na lura da shi bayan na bashi shine kamun ya tura karatu guda ɗaya to zai tura neman taimako sama da sau 10. Ma'ana dai neman taimakonsa ya fi karatun da yake turawa. To sai hankali na bai kwanta ba. To akwai wanda na ga kamar suna da alaka da shi a Kwantagora, sai na kira shi ko in ce na tura masa cewar wannan bawan Allah Amince da shi ko akan wannan neman taimako da ke ta yawan sawa gaske ne ko dai abu da to abin mamaki bai ce mun komai ba. Da bai ce mun komai ba, ban sake waiwayansa ba, amma dai hankali na bai kwanta da shi ba. To shi al'amari dama irin wannan lokaci yake da shi, idan Allah ya tashi tona mutum asiri to sai kaga lokaci yayi. Akwai wani bawan Allah da ya ga wannan neman taimako da aka yi, suka yi shawara da abokinsa, sai abokin ya ce to bari ya tura musu 10,000. Cikin kuskuren da aka samu, maimakon 10,000 sai ya tura musu dubu, sai ya tura mai 100,000. Sai daga baya ya gane cewa 100,000 ya tura. To shine suka yi ta fama da shi, suka ɗauki lamban shi, suka kira shi, suka yi magana, sai ya dinga masa hanya hanya cewar za a dawo musu da 90,000 ɗin. Ƙarshe ma suka ce to sun ji ma ya cire ma 20,000 ya dawo musu da 80,000. Haka dai dinga musu ƙarya, ya ce ma ya tura musu fake abin debit da sauransu, ya ce ya abin nan. A taƙaice dai suka gaji, sai suka ɗauki, sai suka yi min magana cewa don Allah ga abin da ke faruwa, ne mishi magana. To da ne mai magana, shi ma sai nuna ai shi akawun ɗin ba nashi ba ne, shi ma dai ana ba shi hoton ne ya dinga turawa. To kuma ya ma shi waye ne Sale, Alhaji waye Sale, ya mai magana akan cewar ya dawo da wannan kuɗi, ya ce zai dawo da su, amma kuma shi ma har yanzu bai dawo ba. Kuma ya kira shi bai ɗaukan wayan shi. Da na matsa na matsa ne ma sai ya turo mu wani namba, wayan kira namba. To da na ga haka kawai sai na gane cewa abin da nake zargi a zuciya na ya tabbata, lallai ina ɗan damfara ne. Don haka duk sai na ba a gurup gurup da na san duk na sa shi na cicire shi duka. To kwanan nan wannan abin ya faru. To kuma ikon Allah sai gashi yanzu ka Malama Fatima tana bayanin abin da ta yi bincike, ta tabbatar da abin da yake zuciyata ya tabbata. To in mai shiruwa ne, Ubangiji Allah ka shirya da shi.
To wato wannan baiwar Allah da wannan ɗan uwa ya faɗi, Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya faranta mata duniya da lahira, Allah ya faranta mata duniya da lahira. Ita tana bahar da ni, ita tana bahar da ni. Wato abin da yake ƙara ɗaure min kai a matsa in danna muku ita ku ji. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya faranta mata duniya da lahira. Tsaya ku ji abin da take cewa.
Assalamu alaikum malam, barka da warhaka. Malam, da Allah ka taimaka ka duba bidiyon nan. Wani bawan Allah ne yana amfani da bidiyon ka yana sharing, ya aza account number, personal account number nasa, yana ta sharing a gurburka na wa'azuzzuka. To ban sani ba, shin wannan kuɗin da mutane suke turawa wa account ɗin da gaske yana zuwa wurinka don yin ayyuka na alkhairi kamar yadda muka gani a bidiyon, koko a'a kurin yana zuwa aljihunsa ne? Don ni ina zarginsa domin account ɗin da yake kan bidiyon ba sunanka bane malam, sunan shi ne, personal account nashi ne. Kuma na kasance ina tura wazuzzuka a gurbuka da yawa na malaman sunna. To ya tambaye ni, na bashi admin a group da yawa, sai na lura kwata-kwata baya tura wa'azi. Iyaka dai shi abin da yake turawa ire-iren waɗannan videos ɗin ne na neman tallafi. So zargin da ma yasa nake, abin da ma yasa nake zargin sa, na ga account number da yake azawa kullum akan bidiyon ba sunanka bane, kuma ba suna ne na wani association na wani da'awa ba, a'a, iyaka dai personal account nashi ne. Shi yasa gaskiya malam ina zargin sa cewa kada ya zama na mutumin nan wani dan damfara ne, kuɗin aljihunsa yake zuwa, don amfanin kansa yake amfani da bidiyon ka ya dinga yin haka. Don Allah ka duba, shin ka san shi ne? Sunan shi Muhammad Sale, kamar yadda za ka gani a kan bidiyon a rubuce a sunan account nasa. Shin ka san shi ne? Kuɗin yana zuwa wurin ku ne da gaske domin aikata irin waɗannan ayyukan alkhairi na gina masallatai da ire-iren su, ko a'a ba da yawunka ba, baka san shi ba, iyaka wa kan shi yake yi? Dan Allah malam ina so in sani.
To wannan baiwar Allah, Allah ya saka miki da alkhairi kuma Allah ya faranta miki duniya da lahira. Wato wannan shine dattako, shine aikin hankali, shine aikin ilimi.
Shine aikin sanin ya kamata, kuma shine ke gazgata, ko in ce shine faɗin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa unsur akhaka zaliman aw mazluman, unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki ɗan uwanka shi yayi zalunci ko kuma shi aka zalunta. Wato ka san abin da ya bani mamaki? Allah ya kyauta, Allah ya kyauta, Allah ya samu dace. Wato akwai wani wawa, akwai wani wawa, wani sakare, wani jahili da ke da awas sunna. Ina jin a Jos yake, wani wawa, wani gaɓotar, wallahi ake ban labari. Wato ashe tuntuni suna da masaniya game da wannan damfarar da wannan bawan Allah yake da sunana. Amma da yake wawa ne gaɓotar sakarai. Kamar yadda kuka ji ina gaya muku, akwai wani wawa, wani jahili. Na ni ban taɓa masa kallon ɗalibin ilimi wallahi tun da nake kwata-kwata kallon jahili nake masa, ƙinni kuma jahilin ƙinni, dan wannan bai ma san yadda sunna ma ta dosa ba, wani gabgab haka. Wallahi sai ake ban labari wai ashe yana da masaniya na wannan cutar da ake wa al'umma. A maimakon ya bi hanyar da wannan baiwar Allah ta bi sakarai, wai ashe shi ajiyewa yayi, wai da su yake tamin ɗin Alkanawi. A maimakon ya taimaka wa shi wanda yake cutar a daƙile shi, ya yi aiki da faɗin manzon Allah unsur akhaka zaliman aw mazluman, ya hana shi yin wannan zaluncin, amma da yake sakarai ne, wai shi tanadin ma abubuwa yayi. To wannan baiwar Allah, Allah ya saka miki da alkhairi, kuma Allah ya faranta miki duniya da lahira. Ka ga mace wacce ta san abin da take da wayewa, ba sakariya ba, ba gidajiya ba, ba jahila ba. Ka duba ka ga yadda take zantuka cikin nutsuwa, ka duba ka ga yadda ta yi abin da duk mai hankali abin da ya kamata ya yi kenan. Ƙaddara ma Alkanawi ne, ƙaddara tasliman jadaliyan, shi yake cutar da al'umma, shi yake karɓar kuɗaɗensu yake ci. Ƙaddara a matsayinka na mai hankali wanda ka san abin da kake, ba za ka yi aiki da faɗin Annabi Muhammadu cewa unsur akhaka zaliman aw mazluman ba, ka hana shi Alkanawin zalunci. Kawai sai ka koma gefe ka yi gum, wai kai tarawa kake da yake kai wawa ne. Muƙaddara ma Alkanawin ne, yanzu ka bari a ci gaba da cutar da al'umma kenan? In ba sakarai ba, in ba wawa ba, jahili wanda bai san ma ina sunna ma ta dosa ba. Shi yasa duk wani mahaukaci to a tawagar da zaka gan shi kenan, duk wani gaɓo a tawagar da zaka gan shi kenan, duk wani jahili a tawagar da zaka gan shi kenan. Wallahi sai ake ban labari, dan ni ban sani ba, dan ni bana bibiyar irin wa'annan wawaye, wa'annan jahilai, wala bana bibiyar su. To amma kaga wannan baiwar Allah ta taimaka wa al'umma, ta taimaka wa shi wanda yake zaluncin. Yanzu an katse igiyar zaluncin tasa. Wannan shine aikin hankali. Amma wawa kuma shi wani abu yake daban. To Allah ya saka miki da alkhairi wannan baiwar Allah. Allah ya faranta miki duniya da lahira. Allah ya azurta ki da imani da ikhlasi da ilimi da sanin ya kamata. Wallahi wannan baiwar Allah ta yi abin da duk mai hankali abin da zai yi kenan. Allah ya kyauta. Sai abu na gaba, kamar yadda kuka ji yanda yake bin hanyoyin da yake bi, kuma akwai videos haka da yake ɗorawa.
To yanzu wani abu ne, ɗan uwansa ɗazu ya yi kira na, wai su abin da suke so yanzu shine wai ka a yi masa bidiyo a yaɗa. Duk abin da za a ɗauka na mataki wai a ɗauka, amma ka a yi masa bidiyo a yaɗa. Su kawai abin da suka yi da buƙata kenan. To amma ni ban ce komai akai ba, kuma ba zan ce komai akai ba. Ni dai na ban ma'aikata na su ce su yi aikin su, baran sa musu baki ba, su yi abin da ya kamata su yi. Kuma daman na za a yi masa bidiyo, ni ba ni na kawo ba, ma'aikatan ne suka ce haka ne, kuma na goyi baya 100%. Saboda in ba haka aka yi masa ba, wallahi ba zai daina ba. Ai Malam Ahmad ya sa an kama shi, DSS sun kama shi a Maiduguri. Da sami yanda yake yi, aka zo wai ko babarsa ko kaza ko ka a gwara in suka bar shi ya jigata, suka bar shi aka ɗau mataki kwakwara a kansa, wallahi gobe ba zai ƙara ba. Akwai wani bawan Allah shi ma daga Libya yake, Allah ya saka masa da alkhairi, shi ma ya nabbahar da ni kwanaki, ya nabbahar da ni game da yanda shi wannan bawan Allah yake cutar da al'umma da sunan aishi yana tare da Alkanawi. Haka bayan shi akwai wani bawan Allah wanda na manta shi can kwanaki, kamar yadda na ce muku na taɓa kiransa a waya, shi wannan dai wanda yake cutar da al'umma ɗin, na ja masa kunne, na yanka masa honi, ne masa kashedi, ne masa wa'azi, sai ce wai shi ma sharing yake yi, ai abu ne na lada ya gani. Jiya ai na danna muku voice ɗinsa. To ina ganin abin da ya kamata, na san danginsa suna bibiya ta kuma suna kallo na a yanzu. Da haka kada wanda ya ƙara kira na ni, kada wanda ya ƙara kira na. Ai kun san yana yi, ba ku tsawatan masa ba, kuma kun san an kama shi kuka je kuka ba da baki. Da haka ni yanzu ba wani wanda zai zo ya min daɗin baki na gamsu da shi. Duk abin da ya kama a yi masa na hukunci sai an yi. Kawai wannan shi ne. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Ga wani yana ta kira. Kuma na san dukkanin ƴan uwa waɗanda suke tare da mu za su goyi bayan wannan abin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa gafarta malam, barkan ku da yamma.
Na'am, dan uwa, da wa muke magana? Barka da yamma.
Yawwa, suna na Rabiu Muhammad.
Na'am, Malam Rabiu Muhammad daga ina?
Daga nan Tripoli wallahi malam.
To ya gida?
Wallahi lafiya kalau malam. Malam, akwai abubuwan da suke faruwa a tsakaninmu. Don Allah malam ku yi ƙoƙari ku faɗakar akan irin wannan, ku sadar da wannan zuwa manyan malamanmu ko da za su ji. In Allah ya taimaka abin
Wato assalamu alaikum. Wato dan uwa, ina jin ka san ina kan shiri ko kai kira?
Wallahi sai da na ganka live ma na ce bari in kirawo ka.
To kuma kaga To ai kaga bai kamata ba. Ai kai mana adalci, akwai abin da muka zo na yanzu ai muke tattauna. Kaga in ba a kansa ba to bai kamata ka shigo da wani.
Ok, to Ai akan shi din ne, akan shi din ne, ba akan wannan ɗan damfara ba ne.
Ha to a yanzu me ya kawo wai batun malaman mu ciki?
Yawwa malam, mutum ne za ka gani cikin mutane macuci ne, an san shi azzalumi ne, an kama shi. Sai ka ga ‘yan uwansa sun san zalunci yayi, amma ka ga suna Zariya zuwa police station, kotu, maimakon a bari a hukunta shi sai a kiya.
To amma kana ji, amma wannan ai ni ban ga laifin ai malama ba.
Wannan ya kamata a faɗakar da mutane.
Na ambatan malama da kai, to su me nasu a ciki?
Eh, wai su faɗakar da illar yin hakan. Malam, ku saurare ni ku ɗan ji, wallahi illa ne yin hakan, kamar kana taimakawa azzalumi yin zalunci ne wannan.
To amma kana ji, ai waɗanda suke kira ai ba malama ba ne su.
Sai mutum an kama shi ya zalunci mutane. Na'am.
Waɗanda suke kira ko suke cewa ayi kaza ai ba malama ba ne.
Eh, ai amma idan suka faɗi illar yin hakan an fi sauraron su fiye da gwamnati.
To Wallahi kana ji, kaga wannan abu na farko, kana ji wannan abu yana da alaƙa.
Ma'anar abin kenan. Saboda su suna
Wannan abu kana ji yana da alaƙa da mutunci na wannan abu. Ni ba wai ta mutuncin nawa ma nake ta kowai ƙoƙari yaya za a yi ba. Ka gane?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ni wallahi ko na mutunci na
Kuma dole ne ka yi yanda za ka yi ka, saboda akwai zarge-zarge suna nan. Akwai zarge-zarge wanda su kansu masu zargin sun san ƙarya ne, amma za su faɗi ne kawai saboda wata manufa.
To
To amma abin ciwo, mutum gashi an kama shi, wai mutane sai su taso su taho wai dole su su ba da haƙuri, wai a ba da shi.
Allah.
Wannan zalunci ne abin da nake gani.
Ba matsala kuma.
Amma a fahimta,
Ba wannan ma maganan ma, kamar yadda ni nace ni ba zan sa wa jami'an tsaro baki akan abin da suke yi ba.
a'a, dama wannan kai babu kai. Amma game da su mutanen da suke tasowa su zo su ce lalle suna neman alfarma a basuwa ne ya daina, wannan ni abin da kawai.
Babu ruwana ni. Kuma a'a, na wani kana ji ai to Allah dai ya sa mu dace, Allah ya saka ma da alkhairi. Amin. Mun ji ku, mun ji abin da kake cewa. Wato ni kamar yadda nake faɗi, wato taimaka masa za a yi, taimaka masa za a yi ta toshe duk wata ƙofa da a gobe ba zai ƙara ba. Amma wai ko ya zo ya yi bayani saboda wai ya wanke Alkanawi, wala duk bani da buƙatar wannan, wallahi bani da buƙatarsa. Ko sai ya zo ya yi bayani don ko wai wani ya gane cewa ni ba macuci ba ne, ko don wani, wala duk bani da buƙatarsa. Inda a ce ba kariyar Allah da taimakon Allah da agajin Allah da kulawa Allah, ai Alkanawi yanzu da tana an manta da shi. Tun akan babarsu, tun akan babarsu da aka yi taga-taga, tun daga nan ma in kana da hankali kai in ba wawa ba ne, ai ya kamata ka zuba Alkanawi ido kawai. Ka san akwai Allah cikin al'amarinsa. To amma ka san aka ce wai shi yasa aka tsani kare, shi kare koyaushe haushi yake. Shi kare kullun haushi yake, to shi yasa aka tsane shi. To shi yasa dan uwa Allah ya saka ma da alkhairi. Amma wannan bawan Allah bai kyauta wa kansa ba, kuma zai ɗanɗana abin da ya aikata, zai ɗanɗana insha Allah. Kuma muna nan mune muku albishir sai yayi bidiyo, kuma sai mun yaɗa bidiyon a nan cikin wannan group ɗin da kuma dukkanin inda muka san yana bibiya yana damfara al'umma. Kuma ina ƙara maimaitawa kamar yadda na faɗi, wani malami ya kira na ya ce wai akwai waɗanda wai suke taimakawa wannan tafiyar mata daga Saudiya. To na faɗa ji yanzu ma zan ƙara maimaitawa, ba waɗansu mata ni da suke taimakawa daga Saudiya, ƙarya ne. In ma kika tura to kin tura wani, baki turo wa Alkanawi ba, kwata-kwata babu. Ina ƙara maimaitawa. Kuma abin da ni ya ɗan sa min, ka san akwai abin da in wani wawa ne yayi ɗan bid'a wanda ke danganta kansa zuwa ga bid'a, to zaka ga baka tunanin cewa a'a ya za a yi ma yayi haka, daman zai aikata, daman ma zai aikata. Amma mutum ko da a ce wawa ne shi, in ya ce shi ahli sunna ne, to kane masa kallon wani ɗan hankali fiye da ɗan bid'a. To amma sai kaga irin aikin da ɗan bid'a kuma yake shi yake yi. To kaga irin wannan zaka ji wannan takaicin yaya ma suka danganta kansu zuwa ga sunnan ma. Sai kawai sai kai tunanin ai sunna ba sa buƙatar wawaye irin wannan, sunna ba sa buƙatar jahilai irin wa'annan. Za ka yi wannan ai tunanin kuma za ka ɗan ji damuwa, saboda sunna gida ne na tarbiyya, na karatu, na hankali, an gane. Amma wawanci da tashanci da jahilci to harka ce ta bid'a. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Kamar yadda na sa wannan odiyon ƴan uwa, dukkanin wani wanda ya san cewa shi ya tura wannan kuɗi, ya je tura 10,000, ya tura 100,000, wanda wannan bawan Allah ɗin nan ya ƙi mai masa da canjin kamar yadda ɗan uwa ya bayani, da Allah ya mun magana ta WhatsApp, ga numba ta zan bayar, sha Allahu za a mai masa da canjin sa. 070 68 68 98 88. Kuma akwai matakai da muke ɗauka saboda toshe ƙofar irin waɗannan. In Allah ya yarda, nan da ba da jimawa ba za ku ga tsarin da za mu fito da shi insha Allahu. Allah maɗaukakin sarki ka taimaki addinin musulunci da kuma musulmai a duk inda suke. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Ga ɗan uwanan yayi kira, ga ɗan uwanan yayi kira, amma ban sani ba shiri ya kira. Ku ɗan tsaya da Allah saboda kada in tashi kuma shiri yayi kira. Allah ya kyauta, Allah ya takaita. Assalamu alaikum. Ya kai kira shiri ne? Eh, to amma ba matsala, zan yi kiranka a baya in Allah ya yarda. Na'am, jazakumullahu khairan. Ba shiri ya kira ba, da haka yanzu dai zan sauka. Dukkanin wanda ya san cewa akwai canjin sa 90,000, da Allah ya yi min magana, ya yi min magana da Allah ta WhatsApp a wannan number da na faɗi, kuma insha Allah za a mayan masa shi. Kuma wannan za a ɗau matakin da in Allah ya yarda ba zai ƙara ba gobe. Shine wannan, in Allah ya yarda. Kuma duk wata hanya da za a toshe yiwuwar faruwan haka a gaba, insha Allah za a bi. Da nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.